Masu kallo da sauraro, mabiya Farin Wata da Vision FM, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari, masu kallo da sauraro, shiri ne wanda muke gayyato likitoci da kuma masana ƙwararru waɗanda za su ilmantar da mu da kuma faɗakar da mu akan cututtuka na yau da kullum da suka shafi al'umma da kuma yadda za mu bin magance su. Sunana Munira Ahmad Abdullahi. Masu kallo da sauraro, a cikin shirin Lafiya Jari na yau za mu tattauna ne akan atisayi wanda Turawa suka fi sani da exercise. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi tattaki ne zuwa ga wato wajen motsa jiki wanda Turawa suka fi sani da gym domin mu tattauna da ma'aikaciyarsu. A kuma yau a cikin shirin Lafiya Jari muna tare ne da ƙwararren likita wanda zai yi mana koko wanda zai mana ƙarin bayani akan amfanin atisayi da kuma menene ma yasa ya kamata a dinga yin atisayi. A tare da ni yau akwai ƙwararren likita wanda aka fi sani da Dr. Suleiman Lamurdi. Barka da warhaka, Dr.
Barka malama, ya gajiya?
Lafiya ƙalau. To, kaji abin da za mu tattauna a kai, wato atisayi dai. Amma da farko dai, ko za ka mana ɗan takaitaccen bayani akan gare?
Da farko dai, kamar da kika faɗa, sunana Dr. Suleiman Lamurde, ni ma'aikaci ne na wani hukuma da ake kira National Primary Healthcare na Abuja. Kuma ayyukanmu ya shafi abin da ya shafi al'umma da kuma lafiyar al'umma.
Lafiyar al'umma.
Kuma kamar da kika faɗa, shi atisa'i abu ne wanda yake da muhimmanci sosai ga bil'adama.
Haka ne.
Daga mace mai ciki har a zo a haifi yaro, har ya girma, har ya tsufa. Haka nan dai is a complete abu ne wanda ake buƙata a dukkan al'amura na rayuwa. So yadda atisa'i, kamar da kamar exercise, kowane ɗan adam yana buƙata wani exercise, wani atisa'i na musamman bisa ga shekaru da yanayinsa.
To, kafin mu shiga cikin wato bayanin da kai da kyau, a farko dai ka yi bayanin cewa atisayi ya kamata, ka fara da cewa kai daga mace mai ciki da kuma sauransu. Shin mace mai ciki kana nufin cewa za ta iya yin atisayi kenan? Kuma wani irin atisayi ya kamata mace mai ciki ta ringa yi?
To, kamar da na faɗa, ina so ne mu fahimci yadda atisa'i yake. Wato kowa na bukatan shi. Mace mai ciki, idan ciki ya soma girma, muna bukatan ta dinga dan motsa jiki. Ba mu so ta zanna wuri guda, saboda in tana dan motsa jikin nan zai taimaka wajen Lokacin nakuda zai sa nakuda ya zo cikin sauƙi, zai ba ta isasshen ƙarfi da za ta iya ta riƙe nakuda, wanda zai kama daga awa 2, 4, wanda zai kai har awa kusan 10.
wajen haihuwa.
Don haka yana da kyau mace mai juna biyu, daga ciki a kai kamar wata 6 zuwa 7, ta dinga dan fita, ba wai a zanna a wuri guda ba. Kamun in faɗar da kowane nau'i na atisaye yake, yana da kyau mu gane menene ma shi atisaye.
Sosai.
Na farko, duk abin da ɗan adam zai yi na motsa jikinsa wani nau'i ne na atisaye. Amma motsa jiki yana nan, wato muna kiransa physical activity a turanci, yana da bambanci da shi ainihin kuma atisaye. Ainihin atisaye zai zamana yana da abubuwa guda uku kamun a ce wannan abu ya cika ya zama atisaye. Na farko, mutum zai so ya yi wani aiki na motsa jiki ne kowane rana ko kowane sati, wato limana repetitively zai yi. In ka yi shi yau, za ka yi shi gobe, za ka yi jibi.
Jibi.
Al'adar na yin sa yau da kullum. Ɗaya kenan. Na biyu, in mutum zai ce yana atisayi, sai ya zaɓi, a'a, menene hujjan da yasa nake atisa'in nan? Ina so ne na samu lafiyan jikina, ko kuma ina so in guje wa ko kiba ko wani abu haka. To, na uku shine shi atisa'i, it must be very focused. So you are trying to, kana yin sa ne saboda kai achieve a primary goal. So in har mutum ya tashi, alal misali, mutum ya yi shara, ya motsa jiki, amma bai atisa'i ba, shine bayan bayani. To, amma idan mutum yanzu yana zaune akan kujera, ya tashi ya tsaya, ya tashi ya zauna, ya tashi ya tsaya ya zauna, haka maso 10 da niyyar ya samu lafiya, to wannan ya yi atisa'i. So wato mutane da yawa sai su ce suna aiki, don haka su ba sa bukatan atisa'i. A'a, ba haka abin yake ba. Zai yi aikin da kake yi na yau da kullum ya zama atisa'i, amma in za ka yi ainihin atisa'i, zai aka keɓance shi daban ne da ayyukanka na yau da kullum.
Haka ne.
To, shi ne atisa'i. Sannan kamar da na faɗa, shi atisa'i, idan mutum aka haifi yaro, za ki ga yaro na koyan rarrafe, yana motsa jiki har ya zo ya koyi tafiya.
Haka ne.
To, daga shekara 2 Har zuwa shekara kusan 15 za ki ga yara ba su da matsala na jiki ko na rashin yin atisayi, saboda yanayin al'amari na yaro, zai gudu ya je nan, ka kira shi ma da gudu zai tafi, ya ga dan uwan babansa zai zo, uncle ko aunty oyo da gudu.
Babu. A guje.
So yara naturally sukan yi atisayi on their own. To amma daga yaro ya soma kai shekara kamar 15 zuwa 20, ya soma sanin Kansa.
kansa.
Za ga wani lokaci zai soma kiwiya, wani lokaci zai soma rage ayyuka, a kira shi ma ya dan kauce, bai so ya yi ko wani abu, ko yana so ya yi wasa. To kuma a lokacin, bisa ga yanayi na ɗan adam, akwai abin da muke kira hormones, wato sinadari da suka yi jikin ɗan adam sukan canza. Namiji yakan kara girma, mace ma ta canza. So with development na wayannan hormones, zai zama na jikin mutum zai iya soma accumulating excess of abin da ya ci. Wato da ya ci abinci, abin zai soma ginuwa a jikinsa. So daga lokacin nan ya zama na atisaye ya soma zama very important, ya soma zama muhimmin abu. To haka nan har ka zo ka kai shekaru kamar 40, 50.
To amma likita, ban katse ka ba, daga shekara nawa ya kamata ma a fara yin atisaye?
Atisa'i, hatta yara ana musu atisa'i a makarantu. To amma yin atisa'in su da rashin yinsa bai samun illa sosai ga rayuwarsu kamar daga sun soma kai shekara 15 zuwa 20. To because shi rayuwar yaro ƙarami akwai a lot of movement, zai guje-guje. Shi yasa nake bayani daga shekara 20 ya kamata mutum, kowane dan adam, shekara 18 zai a turanci yawanci mukan ɗauka, yana da kyau ya zama yana da wani physical activity da yake yi a matsayinsa na atisa'i.
yake na yau da kullum.
To abin da nake so na nuna, daga mutum ya kai wasu shekaru kuma, yanayin rayuwa za ka ga yawan motsa jikinka na raguwa again, kamar daga ka wuce 45 misali, za ga wasu aikace-aikace ba za ka yi ba, ka zama kai ne babba a gida da dai sauransu.
Ba za ka iya ba.
So yawan ayyuka na tafiye-tafiye, za ka aiki yara da kanne. So daga nan kuma ya kamata ka san irin atisayen da za ka yi. Sannan abun da mai shekara 20 zai yi ba shine mai shekara 40 zai yi ba.
Zai yi ba.
Sannan idan mutum ya zo ya soma tsufa, kamar daga shekara 60 zuwa 70, ƙarfin jikin ɗan adam yakan ragu sosai. Kasusuwa yanayin su na raguwa, muna kiransa kamar mineral and calcium na jikin mutum yana decreasing, yana raguwa. So shi ma akwai atisayen da za ka yi. Don haka atisa'i ya rabu kamar kashi uku ko huɗu.
Shi ma ya kasu kala-kala kenan.
Akwai abin da muke kira light exercise, wato kanana kanana atisa'i. Shine abin da ya kama da mutum ya fita da yamma ya dan taka, kamar ya zagaya cikin gidansa in babban gida ne, ko ya zagaya cikin anguwansu yana tafiya, ko kuma mutum ya dan tashi ya je kamar yana da ko dan ƙaramin gona ko dan wurin kiwo na kaji, ya dan je ya yi yawo a ciki da niyyar ya dan motsa jiki, ya dan tsinci wannan ya tashi. Wannan muna kiransa light exercise. Akwai moderate exercise, wato sakasaki, ba light ba, ba kaɗan kaɗan ba, ba kuma mai yawa ba.
Daidai daidai.
Daidai daidai. Kin san Hausa sai a hankali. So shine kamar mutum ya hau keke. Mutum zai iya hau keke da safe ko da yamma, ya dan zagaye cikin anguwa na ko kilomita 2, 3 zuwa 4. To sannan akwai kuma intensive, wato ainihin atisa'i mai motsa jiki da tsanani sosai. Shine kamar mutum ya gudu kamar kilomita 1 ko 2, ko kuma mutum ya tashi ya tsalle kamar jumping, ana kiransa ko jumping jack ko kuma rope skipping. To irin wannan sai ki ga wani zai tashi a take zai 200, wani kuma zai tashi ya gudu kamar kilomita 2 ko 3. To wannan kin ga sai mai ƙaramin shekaru kuma sai mai lafiya sosai, saboda zuciya na dan adam ba a yi masa garaje.
Ba a yin garaje.
Komai za a yi masa ana bin sa da hankali. To don haka wannan atisaye shine kashi uku. Akwai wani atisaye da za mu sa mutum yana zanne ne a gado kamar mara lafiya ko wanda ya tsufa, sai mu ce ya tashi ya zanna ya koma. ya tashi- sit up.
Wanda Turawa ke cewa sit up kenan.
Ya dan tashi ya zauna. To waɗannan duka nau'uka ne na atisaye daban-daban. Kowane mutum bisa ga yanayin jikinka da shekarunka da lafiyanka za a baka atisaye.
Jikinsa da lafiyarsa. Shin likita, so nawa ya kamata mutum ya yi atisaye a rana?
To abun da ya fi dacewa, kowane rana ka yi atisaye, kowane rana, especially idan shekarunka ba su wuce daga 20 zuwa kamar har 60.
Ko a sati?
Kowane rana za ka iya kai atisaye.
Kana nufin kowane rana sau ɗaya ko sau biyu?
Kowane rana, wani so biyu ma in za ka iya yana da kyau. Wani zai fita da safe ya dan zagaya na minti 30, sai ya zo ya shirya ya tafi wurin sana'arsa, in aiki ne, in kasuwa ne, in makaranta ne.
Tafi aiki.
Wani kuma ya sake dawo kuma da yamma kamun ya kwanta, zai dan sake zagaya ko minti 30. Ko kuma akwai abun da yanzu ya fi sauƙi a gidajen idan mutum na da ɗan hali kuma akwai lantarki, akwai abun da ake kira kamar irin su treadmill. Za ka dan samu ne wuri kamar yanzu gefen studio ɗinki na ana haka, sai ka dan sa treadmill ɗinka. To za ka yi ka ɗan tashi, in ka tashi da safe sai ka ɗan hau abunka minti 30, ka gama sai ka yi wanka ka tafi aiki. In ka dawo kamun ka ɗan kwanta, za ka yi kawo ka yi minti 30. To yawan yin atisa'inka ya danganci yanayinka da kuma me kake so ka cimma da yin atisayi. Shi yasa ce atisayi dole sai an yi shi da wani niyya na musamman, sai kuma an sa masa ka'ida, kullum ne ko sau biyu a sati.
Ba wai a yi a daina ba.
Exactly. To duk wanda yake ya daina, wannan ba atisaye yake mai kyau ba. Amma abin da ya fi dacewa, a yi abin da zai daure. So wannan su ne nau'uka na atisaye.
To likita, wato shi wannan atisayen game tun da ka ce kowa ya kamata ya yi shi da niyya dai kamar yadda ka faɗa. To game wato cutar asma, ko in ce ciwon asma, shi wannan atisayen zai iya yin kowanne ko sai ya je asibiti likita ya ce ga irin kalan da zaka iya? Saboda kaga yawanci masu ciwon asman nan suna fama da haki, so idan suka ɗau abu mai nauyi ko suka yi wani gudu mai yawa, zaka ga an samu damuwa. To amma kan ka an samu, bari mu koma ga masu kallo da sauraro. To masu kallo da sauraro, da fatan kuna biye da mu a cikin shirin Lafiya Jari, inda muke tare da Dr. Suleiman Lamurde, wanda yake mana cikakkiyar bayani akan atisaye, exercise kenan. Bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Ok, to kun ga kamar wannan injin shine na tumbi, yana zai sa tumbinka ya tafi gabaki ɗaya. So in kamar ka fara atisaye, wannan machine za mu fara saka ka yi kaɗan, za ka fara yin hankali tukuna. In ka ci gaba da yin atisayen nan, za mu baka reps da za ka dinga yi kullum in ka zo atisaye. So haka ake using wannan machine. So za ka je haka, sai ka dawo. So in ka ci gaba yin wannan, zai taimake ka ya sa tumbinka ya tafi gabaki ɗaya. To wannan atisayen da ina son nuna mana yanzu na masu katon dantse. So by the time kana using wannan atisaye, zai taimake ka, zai saukar da shi, zai mayar da shi ya zama daidai, ba zai dinga kato yana yawo ba in ka sa riga. So by the time za ka yi haka ko kuma go this way. So wannan atisayen da na nuna mana zai taimake mu ya rage mana katon dantse nan. Ko maza ma duk suna da shi, don muna da wannan abu muke kiran shi dumbbell. So za ku iya siya ko a gida za ku dinga using din shi, zai taimake ku a hannu. Ko maza ma duk suna da shi, muna da shi kg by kg. Wannan da na riƙe yanzu, wannan shine 1 kg, shine ya kamata mata suke using. Amma na maza we have from 15 kg, 10 kg, 5 kg. So maza su iya using din shi, shi ma zai taimake su ya rage musu dantsin nan, ko kuma zai sa shi ya ƙarfi. So by the time kuna using wannan, so zai taimake ku, hannun ba zai jawal jawal ba, zai ƙarfi. Kuma wannan atisaye na wannan tozon baya nan, so za ka riƙe shi haka. So kun ga duk wannan atisayen da muke yi, ba wai muna yin shi saboda jin daɗi ba ne ko saboda gaye ne muke yi. Amma kana yin wannan atisaye zai taimake mu, ba za mu dinga zuwa asibiti kullum kullum ba. So ina encourage mu mata da mu maza dukanmu ya kamata.
To barkamu da dawo masu kallo da sauraro a cikin shirin Lafiya Jari. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, muna tare ne da ƙwararren likita wanda yake mana ƙarin bayani ko in ce ƙarin haske akan amfanin atisaye. To barka da dawowa, likita. To ka ji tambayin da na ma kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, shin masu wannan ciwon asma ya za a yi su tafiyar da al'amarinsa na atisaye?
To shi atisaye, kamuwa mu yi maganar masu asma, kowane mutum, musamman idan ya wuce shekara 40, akwai abin da muke Yawan kwaɗaitar da mutane cewa akalla a so ɗaya a shekara ka je a auna ka a gane mai lafiyan jikinka. Auna wannan zai sa a gane kana da hawan jini, ko kana da diabetes, ko kana da ciwon siga, ko kana da su asma ɗin nan da dai sauransu. Yawanci masu asma sun san ciwon su. Idan an gaya maka kana da asma, to likitan da ke kallon ka shine ya dace zai baka shawara bisa ga tsananin yawan ciwon ka, ga irin atisayen da zaka yi. Abu guda da na sani kuma masu asma suke da shi shine suna responding ne, asma suna tashi bisa ga waɗansu abubuwa kamar hayaki, kamar kura, ko kuma gashin dabba, irin su kamar ko sun je kiwo, ko sun je gonaki, ko kuma sun shiga wurin ko sun shiga ɗakin Poultry na kaji da sauransu.
ƙura, gurɓataccen iska, makamancin haka.
So kin ga irin wayannan mutane ba zan so su fita kamar gudu a lokacin hunturu ba, ba su ma yi gudu ba. Wa'yansunsu za su abin da muke kira indoor sport activity, wato cikin gida wanda babu kura, kuma maybe an kunna air condition inda hali, inda dai babu lamari na gurbatan yanayi.
Babu takura da yawa.
Sannan mai asma ba na tunani ya ce zai tashi ya gudu, ko kuma ya tashi ya ce a'a, zai shiga ya kamar dogon swimming. Duk wannan zai iya bashi wahala. To amma kin ga zai yi abin da ake kamar irin su dan sit up a zanne, zai iya dan jumping jack ko guda 5 ko 10, daidai dai abin da jikinsa zai ɗauka. Sannan kuma za a duba dama me yasa yake so ya yi ma exercise din. Yawwa, in lokacin da ciwonsa ya tashi, to zai huta, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba.
Sai lokacin da ya jira da sauƙi a jikinsa, lokacin da zai iya dan atisaye. Shi din ma zai yi ne bisa ga daidai yadda likitansa ya ba shi shawara. Abun da ya kamata kowaye ya riƙe, kowane dan adam kamun ya kama atisaye mai yawa, yana da kyau ya samu shawaran kwararren likita.
Likita.
Akwai wanda suke da cututtuka kamar muna kiransa cardiovascular diseases, cututtuka da suka shafi bugun zuciya.
Zuciya.
To masu bugun zuciya akwai atisa'in da za su iya su yi, akwai wanda ba za su iya su yi ba.
Kenan su ma ba wai kai tsaye ake zuwa gun yin atisayen
A'a, babu. Ba daidai ba ne. Musamman a fahimci magana na, musamman idan shekarun mutum sun wuce 40. Yaro wanda bai kai shekara 40 ba, matashi, samari, matasa za su yi abubuwa da yawa, zuciyarsu na da ɗan ƙarfi, suna da ɗan lafiyan jiki. Amma shekaru 40 nan, daga nan ne ake samun canje-canje na jikin halittar ɗan adam. Yakan iya samun abin da muke kira aging yake shigowa kaɗan kaɗan.
Wato manyanta.
Manyanta. So daga wannan lokaci yana da kyau ka je a gwada ka, a gaya maka me da me ciwon da ke jikinka, akwai ko babu. In akwai kuma, za a baka shawara ga magungunan da zaka sha, ga yadda zaka sha su, ga kuma lokaci da ya kamata ka sake ziyartar asibiti. To idan kana da likita kana zuwa wajensa, shi zai baka shawara ga irin atisa'in da ya kamata ka yi.
Kai.
Wanda kuma bai yi wa'annan gwaje-gwajen ba, zai dan motsa jiki ne kaɗan. Alal misali, idan ba zai yi karambani ba.
Ba zai je yi karambani ba.
Alal misali, mutum manomi, kin ga ya saba ya dan je gona.
Sosai.
To idan ya tashi zai taka ya je gonan, sai taka ya dawo, sai ya kaddara kowane ranar zai je gonan nan yana atisa'i a tafiya. In ya je dan aikinsa, zai sake atisa'i ya taka ya dawo.
Ya dawo.
To kin ga wannan, in ya ce zai dan kara tafiya wata rana, ba zai zama illa ba. To amma mutumin da alal misali malamin makaranta, kullum yana aji, rana ɗaya kawai tashi ce bari ya gudu kilomita 2, ba daidai ba ne.
Kullum yana zaune. Za a samu damuwa.
Amma zai iya ce yau nan bari na dan walk in zagaye gida na su uku. Daga kuma ka so ma atisa'i, wannan kira zai ma kowa da kowa, daga ka so ma atisa'i kana yi, sai ka so ma jin jikinka ko jiri, ko ciwon kai, ko kuma ka ji kaman za ka yi amai, kaman akwai wanda muke kiransa nausea da turanci.
Daɗin Ko ciwon jiki.
Ko ciwon jiki. Abinda muke so, sai ka dakatar da atisayen ne, kuma ka nemi shawara a kwararren likita.
To amma za ka ga masu wato aiki a wajen motsa jiki, wajen yin atisaye, gym kenan, za su ce idan ka zo yau, kamar ran da ka fara zuwa, idan ka koma gida ka kwanta, jikinka ya yi tsami. Shin kana nufin cewa ka a koma washe gari? Su kuma cewa suke idan ka saba, jikinka zai daina ciwo.
Yau, to kin ga wancan zaka ji ciwon jikin daban ne da wanda nake magana. Alal misali, kana cikin atisaye kamar gudu, sai ka ji zuciyanka na toshewa, kana numfashi normal kamar da yanzu muke zai muna numfashi, ba ma wanda zai gane.
Sosai.
To amma sai ka soma ji Ka soma Ka ji kana haƙi, kamar numfashi na so, an fi so ka tsaya ka zanna, ka dan zanna, ka zanna.
Kana haki.
In ka zanna ka ji abun bai toshe ba, bai sake ka ba, an fi so ma ka kwanta, saboda muna kiransa shortness of breath, kuma yana faruwa ne kamar jini na yankewa zuwa kwakwalwar mutum.
Yake kaiwa, eh.
To shi zai baka kamar jiri, shi zai baka hagigiya kenan, ka ji kaman kaga kaman wuri, kaga wuri abu ɗaya na zama biyu, uku, abubuwa na rabewa.
Jiri.
To wannan daban yake da kaman in ka je ka gama yin gym ko gama exercise ka dawo, sai ka ji kai, nan nan yana ciwo, ka ji dan nan ya kama.
Dan gwiɓi.
Yawa, ka ji dan nan nan ya dan Wannan kaga ka san motsin da ka yi ne.
Joints.
To abin da muke so shine gobe da safin ka tashi ka dan yi ƙoƙari kuma Ka huɓɓasa, ka yi huɓɓasa, ka sake ka kara kuma.
Ka daɗa yi.
To wannan muna kiransa fatigue da Turanci, wato kaman gajiya. Shi gajiya ba daidai ke da kaman alamomi na dakatar da atisaye ba. Kaman ka ji jiri, in ka ji jiri a take muke so ka bar atisaye. Jiri, hagigiya, ko ka soma kana amai, kana haƙi, kana, to wannan dole ka dakatar da atisaye, sai ka koma asibiti a duba ka tukun, a baka shawara. To shine yadda abun yake.
Menene illar rashin wato shi wannan atisayen, koko menene ma zan ce, wani irin cututtuka ke tattare da rashin yin atisaye?
To shi atisa'i, wato mutane ne ba su fahimci jikin ɗan adam ba. Shi yasa muka ce za a yi shi kowane rana, za a iya yi shi kuma ko sau biyu a rana a sati, ko sau uku, ko sau biyar. Atisa'i yana da muhimmancin amfani a jikin ɗan adam saboda dalilai kusan guda 10. Na farko dai, shi ɗan adam in ya ci abinci, abin da ya ci ɗin nan zai shiga cikin jikinsa. Akwai abin da muke kira digestion, yadda abincin ke rarrabewa ya shige cikin jiki ya yi amfani ma ɗan adam. To ka ci abinci babu atisa'i, babu motsi, shi ma ya zama ciwo a jikin ɗan adam. Zan ba da misali da kowa zai iya ganewa. Kamar mota ne yanzu, idan aka yi wata ɗaya aka sa mata injin oil da mai, sai ki ji makaniki zai ce bayan wata aje a zubar da bakin man nan a sa sabo. To abin nufi, idan mota ma ta aiki ana mata juyal, to haka jikin ɗan adam, idan ka ci abinci sai ka motsa jikin saboda abincin ma ya shiga jikinka. Na farko kenan. Na biyu, atisa'i na sa ɗan adam ya samu ya cire tunani da wani rashin jin daɗi. Ki ɗauki misali, mutum ne ko yana fama da wani yanayi na yau da gobe, ko wani aikinsa ba daɗi kamar da ya saba. Idan ka fita atisa'i, mind ɗinka zai zama free, sai ka ji ka daina tunanin wurin aiki, ka je duk wani damuwan da ka bari a cikin gida ko wajen aiki, in ka fita atisa'i sai ka ji wannan damuwar ya kau.
Wata Mutum yana samun nutsuwa.
Nutsuwa. To kin ga amfani atisa'i na biyu. Na uku, jikin ɗan adam, kamar yanzu fatar jikin ka fita atisa'i, atisa'i na sa fatan kan nan ya samu lafiya. Akwai abin da kira vitamin D, za ka samu conversion na vitamin D da wasu minerals, is very important. Kwakwalwa ɗin nan da muke kallo, wanda ke zanne a gida baya atisa'i, yanayin tunaninsa daban ne da wanda yake yin atisa'i. Wato yakan sa ƙarfin ƙwaƙwalwa ya ƙaru. Kin ga ko? Banda wannan, akwai abin da ake kira wanda ya zama ma kowa damuwa a duniya yanzu, kamar obesity. Wato kiga kamar yaro ko mutum ya yi kiba wadda har ya wuce misali, wadda wani zaka ga ba zai iya shiga mota ba sai an taya shi. Zaki ga wani tsaban ya yi kiba bai iya tafiya nan da can. Wani kuma daga ya tashi in ya taka bai fi mita 50 ba, sai ki ji ya kasa saboda nauyin jiki da ya masa yawa. To atisa'i na hana wannan faruwa. Shi nauyin jiki yakan kawo abubuwa kamar guda uku. Na farko shine zai kawo ciwon zuciya da muke kira hypertension ko kuma cardiovascular diseases, hawan jini. Sai wasu mai masu sauraro za su tambaya, a in mutum na da kiba ko jiki, me yasa zai samu hawan jini? Wato pipe na jinin jikin dan adam, zan ɗan yi bayani ne kaman yanzu zan ɗan shigar da mu kamar cikin maganar hawan jini kaɗan.
Ya toshe.
Idan ka ci abinci da mai da sauran abubuwa, sukan shafa a jikin vessels, wato jijiyoyin jini. Yau sun taru ba su tafi ba, gobe sun taru, jibi sun taru. To idan dama ramin jini haka yake, alal misali yadda kowa zai gane, idan suka taru yau sai ya ragu, Sai ki ga ya zama
Ramin ya zama dan menene.
Kin ga kitse da sauransu sun taru sun kai haka, kin ga jini ya zama ɗan ƙaramin rami haka. To wurin wucewan jinin nan, Gudanar jinin nan ya yi kaɗan, shine yake kawo pressure, wato wani force.
Wurin gudanan jini.
Zuciyan da zai tura jini haka cikin sauƙi, sai zama sai ya yi da ƙarfi kamun ya dawo.
Tura da Haka ne.
To wannan yake kawo har ya kawo bugun zuciya. In aka yi rashin dace, wani sai ki ga mutuwa kawai ma, sai yanke jiki ya faɗi.
Ya faɗi.
In Allah ya ka abin da karewan kwana, sai mutum ma ya cika. To idan kana exercise, wannan taruwan mai ɗin nan ma ba zai yiwu ba. Don haka ba za a samu obesity ba, ba za kuma a samu abin da muke kira turance atherosclerosis da dai sauransu, har a samu ciwon zuciya ba. Banda wannan, motsa jiki yana da wani amfani. Za ka ga cewa kaman wajen kula da iyali, za ka ga mutum da ke motsa jiki, da matan da mijin duka, za a samu zaman lafiya da lumana a gida, wanda idan ba motsa jikin nan sai a samu gazawa na wurin biyan bukatun juna a gida. To duka wannan amfanoni ne masu yawa na motsa jiki.
Kenan motsa jiki yana warkar da abubuwa da dama.
Abubuwa da yawa. In fact, Turawa sukan ce duk mai yin exercise, motsa atisa'i na kamar minti 30 kowane rana, yakan yi wuya ya wani rashin lafiya ya je asibiti.
Haka ne.
Akalla minti 30 zuwa awa a rana, to bai zuwa asibiti, sai dai koya da wani kaman ko accident ko hatsari ko ka dan faɗi ko wani abu hakan nan, wanda Allah muke addu'a Allah ya kare, ba ma fata ya faru. Amma dai wai haka kawai, ko yawan cututtuka, ka je yawan samun malaria, yawan kasala, duk wannan atisa'i na hanawa. Na ko abu guda ina so mutane su gane, ba sai ka fita cikin ɗakin ka ba za ka yi atisa'i. A cikin ɗakin ka Za ka iya yanzu ka kwanta flat, sai ka tashi ka samu ko ɗan yaro ko ɗan yarinya ka rasa danne maka ba, sai ka ɗaga ka kwanta flat ka tashi.
Za ka iya yi. Kamar dai wanda ka faɗa ɗazu.
Sit up.
Sit up.
Za ka iya ka samu ɗan tebur kamar wannan, ka ɗan kama shi, sai ka soka ka tashi ka atisa'i. Za ka iya ka kwanta a kasa, ka yi kamar abin da kira press up, push up in ji turanci, ka kwanta kaɗan, duk ai atisa'i ne.
Masha Allah, likita.
Kamun ki yanke, za ka samu ɗan igiya kaɗan kana ɗan skipping. Wato is very important kowa ya samu atisaye yana yi. Akwai abu guda kada mu tafi ba mu yi maganan ba. Yanayin abinci. Duk atisayen da kake yi, ka zo da daddare ƙarfe 9, ka ci tuwon shinkafa ko tuwon masara, ka cika kwano, ka kwanta, atisaye ba zai amfani ba. Dole a rage cin abinci mai nauyi, especially da daddare, a rage yawan ciye-ciyen kayan zaki, yawan abinci irin su shawarma, su donut da dai sauransu. Duk wannan za a rage, zai taimaka wurin yin atisaye. A yawaita shan ruwa da fruit, wannan suna taimaka wurin atisaye.
Masha Allah likita, mun gode. Da fatan idan muka ƙara gayyato ka za ka dawo, domin shi wannan atisayen na ga alaman akwai wato zantuttuka da yawa akai. To mun gode, masha Allah. To masu kallo da sauraro, da fatan kuna biye da mu a cikin shirin Lafiya Jari, inda kuka ji muka tattauna tare da Dr. Suleiman Lamurde akan atisaye, wato exercise kenan, inda ya fayyace mana amfanin su da kuma inda ya bamu shawarwari akan yadda za mu tafiyar da al'amarinmu na yau da kullum idan muna atisaye. Kuma ya kara da cewa shin idan ana atisaye ana ba sai an ringa zuwa ma asibiti yau da kullum ba, domin ana samun cikakken lafiya. To masu kallo, da fatan kun ilmantu da abubuwan da likita ya ce, kuma za ku yi amfani da wanda ya faɗa. To duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na Lafiya Jari. Ga nan mu, wato idan za ku turo mana saƙonni ko tambayoyi akan wato shirinmu na Lafiya Jari. Kuma insha Allah a mako mai zuwa za mu tattauna akan immunization, wanda Hausa ake cewa rigakafi. Ga masu sauraro, ga namban mu nan, wato 09013003465, 09013003465. Masu kallo kuma ga namban wato a ƙarƙashin akwatin talabishin ɗinku. Sunana Munira Ahmad Abdullahi, kutara da mu a wani shirin Lafiya Jari mako mai zuwa. Bisalam.